Mai fama da na sani.
Akan ɓangaren ku.
Gaban gwani tilas na
Mu kuma lokacin Allah ya ba mu sa'a, ba manya ba yara, duk wanda
Kowa kawai
kuma ya suna ya same a lokacin.
Duna mai fama da na sani.
To kuma sai suka
Gaban gwani tilas na amin.
A gurmaɗa da dama wasu in aka zo dambe irin haka suna kallo, suna shigowa suna taya
Duna mai fama da na sani.
Su gurmaɗa nake yin da ku da su maja
Gaban gwani tilas na amin.
Suna dai ɗan muku kara dai kuma kuna musu kara kenan. Yanzu kenan dai ko haɗe mu shafa haka kenan.
Duna mai fama da na sani.
Idan dai kuna maja a ɓangare uku, idan ana maja ɓangare, an kama ɓangare ɗaya kenan, an haɗe ɓangare ɗaya.
Ba ai to a da ai kun haɗe ne, mu kuma ai mu ne wa ai yanzu ma ba.
Duna mai fama da na sani.
Kowane ta kama damben wannan. Amma ai ka san akwai wanda suke zai aboki ne zai ga cewa ai wancan ya buge ni, gwara ma in yi support ɗin wannan ɗin, ba zan yi wannan ɗin ba.
Gaban gwani tilas na amin. Duna mai fama da na sani.
Ba su ba
Gaban gwani tilas na amin.
Haka kuma wani lokaci za mu ce akwai wanda dama su ci gurin da suke ba su arewa, wasu kuma su ci arewa.
Duna mai fama da na sani. Gaban gwani tilas na amin.
Amma A lokacin ai an kira gurmaɗa, an kira arewacin, an kira Jamus. A lokacin aka ce aka tattauna a gida.
Duna mai fama da na sani. Gaban gwani tilas na amin.
A ce wai dambe ɗan dambe ya samu naƙasu, an ci a da dambe kuma a wannan a lokacin nan kowa ran shi ya ɓaci.
Duna mai fama da na sani.
Amma
Gaban gwani tilas na amin.
Wasu suka fuskanta barin damben a kai shi sai da yamma a da damben
Duna mai fama da na sani.
Wai a lokacin nan aka ba Ko an dawo dambe da yamma?
Tilas na amin.
A shi aka ba.
Shi ba gwanda wani sanda. Ok, shi Ebola kasa dawowa dambe da
Duna mai fama da na sani.
A lokacin ma ai ya ci a dambe, kada ɗan samun matsalar tashi da dawowa cikin hayyacinsa ko ba su wani lokaci. Ya ce kuma a dawo kuma.
Duna mai fama da na sani. Gaban gwani tilas na
To wani sarki, ba ganin kamar ko kasawa gwanin ku ne ake gani shi yasa, saboda gwanin ku suna cewa a duk lokacin da ya riga kamar shi Ebola ya riga ya
Duna mai fama da na sani.
Sai ka ga gaba ɗaya ya
Gaban gwani tilas na amin.
Gaskiya saboda da dama ana faɗin cewa ina da karayar zuciya. Gara idan ban
Duna mai fama da na sani.
Ya kamata dai a ce ya nausa, ina ganin wannan naushi in dai ya riga ya shi ya samu za a faɗi, in dai ba a faɗi ba aka ce kuma a lokacin da zai ga cewa komai ya riga ya yi.
Duna mai fama da na sani.
Ta riga ta wuce.
Gaban gwani tilas na amin.
Shi yasa mu har yanzu akwai muke ƙara Allah godiya kuma muka ƙara
Duna mai fama da na sani.
Shagon Mada
Gaban gwani tilas na amin.
Ya share mana hawaye ɗari bisa ɗari. Kuma duk wani gwani a lokacin da ake jin kansa gwani.
Duna mai fama da na sani.
Wasu ya sa su
Gaban gwani tilas
To amma an ce lokacin nan horo akwai kisa kisan da ma horo kun hina kiɗa, akwai lokacin da horo ya daina kiɗa saboda bai san ko kisa ko yawa.
Duna mai fama da na sani.
A nan Najeriya a wasan
Gaban gwani tilas na amin.
Ko da ya mai ɗari, amma ya mai wani duniya ta gan shi ya wulaƙanta sa, ya sa shi ma haka, ya firgita rayuwa.
Duna mai fama da na sani.
In ya ga Shagon Mada,
Gaban gwani tilas na
saboda ya san dole ne ya ɗaga mai hannu, ya san abin da ya
Yanzu misali sarki, a wasan dambe kawa mutum kisa kamar
Duna mai fama da na sani. Gaban gwani
shi ya yi ma guda. Don kawa mutum kisa guda ya yi ma 10, sai kai kana da bakin da za ka taho kana wani cikawa.
Ai akwai kisan da in aka yi guda ɗaya.
Duna mai fama da na sani.
In aka yi ma ɗaya.
Gaban gwani tilas na amin.
Wannan ɗayan sai ya fi ɗari a zuciya. Da yanzu shi in zai wa Shagon Mada, in zai kashe Shagon Mada 100.
Duna mai fama da na sani. Gaban gwani tilas na
In ka ce yana da haushi sai duniya ta ji kamar cewa wani baƙin aiki na Shagon Mada ne wanda shi bai taɓa yi.
Wallahi da hannu ya mai aikin sa.
Duna mai fama da na sani. Gaban gwani tilas na amin.
Ya fita da gudu. Ya mai duka ɗaya ma sai da ya faɗo. Kisa uku, duka ɗaya da ya kisa uku.
To amma sarki, a duniyar dambe ana faɗin yanzu
Duna mai fama da na sani.
Duniyar dambe kuma kai ga yanzu kana cewa ai Shagon Mada ya yi wannan, ya yi wannan, ya yi wannan.
Gaban gwani tilas na
Ya yi lokacinsa shi ma horo.
Duna mai fama da na sani.
Sarki, mu koma magana wannan Ebola doki.
Gaban gwani tilas na amin.
Ya magana ɗaukar fansar Ebola doki a wadda ya sha alwashin zai ɗauko wurin
Duna mai fama da na sani. Gaban gwani tilas na amin.
Ka dai ga wannan fansar dai ba magana ɗauko ta tunda Allah ya riga ya iko ne bai da lafiya yanzu.
Gaskiya ne.
Ko akwai wani ɗan damben da kun kai
Duna mai fama da na sani.
Yau da gobe.
Gaban gwani tilas na amin.
Wani ya ba a ƙare. Saboda wannan ka sani ka sani wani ma bai ma fito ba. Kuma
Duna mai fama da na sani. Gaban gwani tilas na amin.
Ya sa ɗaukar
Mai fama da sani.
Za mu
A'a, misali, ina ma misali na ce idan aka sa damben kuɗi an kai tsakanin Kudawa da Gurmaɗa, an ka ce su Gurmaɗa sun kai naka Bahagon Mai Takwasara. Kai kuma an sami shugaba ɓangaren ku na kudu kai wanda za ka ɗauka ba domin shekara da
Duna mai fama da sani.
Zan
Bahagon Mai Takwasara, kana za ka sa
Zan sa 'yar mage saboda kan lokacin shi.
Duna mai fama da
Saboda
Lokaci
sani.
shi mutum mai lokaci.
Lokaci ba ƙarya na ba, amma ko kashi ne ta yana ba ka tunanin kila a yanda Bahagon Mai Takwasara yake yaƙi saman lokaci ne, ba ka tunanin kila ko duka ba zai samu kai
Kuma lokaci ikon Allah ne.
Duna mai fama da sani.
ba
Ba zai yiwu ba.
Kamar kila ko duka ba zai samu kai ma Bahagon Mai Takwasara ba lokaci ne ya ɗauke shi.
Sai ya buge shi. To wannan kuma sai an taka. Ai ba ka cewa ko duka ba zai ma ba.
Duna mai fama da sani.
Wancan ma shi ne wanda aka yi ba ka dukan ba zai ba.
Ai sarki saurara, akwai Rabi Bahagon Ebola, akwai Sha'aban, akwai wannan waye yan damben ku ne da yawa.
Duna mai fama da sani. Gaban gwani tilas na
Shagon kuda wannan akwai shi.
Akwai Autan Kudawa, duka su kana ganin duka ba za ka ɗauko su ba sai dai yar mage wanda yake yana
Duna mai fama da sani.
Ai abin da ya sa shi ba koyan dambe yake ba, saboda duk mutumin da aka ce an kai shi dambe to ba zai tsare gidan shi a gurin da ake dukan shi a cikin ba.
Gaban gwani tilas na
Kaga ya zama ya daina, ya fita daga cikin ba mai dambe.
Duna mai fama da sani.
Saboda gwanin da aka ce an kai shi, gobe an kai shi a gurin da ake dukan shi, wannan ba zai ƙara yadda ya zama mai nakasa ba.
Gaban gwani tilas na
To duk damben da zai yi zai ankara da wannan gurin da ake ake nema mai nakasa.
Duna mai fama da sani. Gaban gwani tilas na
Ka gane? To ya zama to ya daina, ya fita daga cikin ba mai. Wannan da kake gaya mun kamar su Rabe da sauransu, wannan ai dalilin zuwa ne akan lokacin da ake ganin kamar ba zai kai shi ba, shi yasa aka kawo muku shi ɗin yanzu.
Duna mai fama da sani. Gaban gwani tilas na
To yanzu shi duniya ita take kallo yanzu akan yanzu jarumtar da yake da.
Duna mai fama da sani.
Ko kuma gani kuke yanzu a kamar kudu ma babu wani gwani da za a ɗauko shi da Bahagon Mai Takwasara.
Gaban gwani tilas na
Sai aka ce to ga ɗan tashe mai mage zai iya yin dambe. To wannan sarki.
Ai nake ganin su dogon Sisko
Duna mai fama da sani.
A'a.
ga su nan
To ai na ce ma mu
Gaban gwani tilas na
duk ka rasa ɗauko su.
gwanaye ba mu ba za ma su ƙirgu ba kudu. Gwanaye. Gwanaye ma ba za su ƙare ba wanda za su iya ɗauko shi ba.
Duna mai fama da sani.
Amma yanzu aka ce an sa damben gasa zan ɗauko shi in sa tare.
Gaban gwani tilas na
Saboda na tabbatar da in sha Allahu mai lokaci kiyaye mai lokaci. Duk tambayar ka ka kiyaye mai lokaci.
Duna mai fama da sani.
Idan ina kan lokacin shi to baya duba komai a gabanka.
Gaban gwani tilas na
Kaga yanzu wannan yaro kan lokacin shi ne.
Sarki, a ɓangaren ku na kudu an ce ba ku da gwani bayan yar mage, shin wannan magana gaskiya ce ko?
Duna mai fama da sani. Gaban gwani tilas na
Kai ma ka faɗa
Na ce me?
ka ce ga su Sha'aban, ga su Rabe da sauransu.
A wannan misali na ne ba ni ina duba girman jiki ne, ina duba girman jiki na
Yauwa. A
Duna mai fama
yasa na ce ai ya kamata a ce an ɗauko su Autan Kudawa da sauransu a bar yan mage.
girman jiki ba shi ba azaba. Ai ina ai ba girman jiki ba azaba. Ai girman ƙato in ba horo ai iska ne. Ai ɗan nan
Duna mai fama da sani.
kanka dan ka ga tarin nama ka ce wai nan girman ƙiban ka, a'a ba nan yaƙi yake ba.
Gaban gwani tilas na
Wannan da ka raina ɗin ɗan lange langen shi zai cika ma yaƙi. Ai ko Bahagon Mai Takwasara ai ka ga in ka duba ba wani ƙato ƙato ba ne ko wani abu.
Duna mai fama da sani.
Amma saboda akwai damben a hannunsa shi yasa yake kisa.
Gaban gwani tilas na
Sarki, mutane da yawa suna cewa ba ku da gwani saboda duba da irin yadda ake ganin kamar idan kuka riƙa ɗan dambe guda, ɗan dambe guda in ya riga ya taso ba za ku ƙara riƙa wani ba sai wannan ya riga ya mace gaba ɗaya ya daina busawa a faɗi sannan ku ƙara ɗauko wani.
Duna mai fama da sani. Duna mai fama da sani. Gaban gwani tilas na
Yasa wai ɓangaren kudu ta ci suna.
Ko a Gurmaɗa kake lokacin da Garkuwa ya taso duka sauran su Bahagon Mai Takwasara ba su shi kaɗai aka sa a gaban wannan.
Duna mai fama da sani. Gaban gwani tilas na
Haka in aka lokacin kamar in kana ɓangaren Jamus ne, in ka duba lokacin da Bahagon 'Yan Sanda ya taso, duk su Ali Ƙanin Bello ya da su, shi kaɗai ake ganin shi ne gwani.
Duna mai fama da sani. Gaban gwani tilas na
To ai shi mai lokaci lokacin sa ake duba masa. Ba wai ba gwanayen ba ne amma ake duba wannan shi ne gwani saboda ina kan lokacinsa ne. Ai da gwanin a ƙasa.
Duna mai fama da sani.
Ɓangaren Jamus wannan lokacin da Bahagon Shagon 'yan sanda yake lokaci,
Gaban gwani tilas na
Mm.
ai Ali Kanin Bello ba a yadda shi ba. Saboda akwai yaƙin da yake gagara wannan Bahagon Shagon 'yan sanda, dole sai ya ɗauko Ali Kanin Bello, dole shi zai
Duna mai fama da sani.
To kaga kan hanya kenan.
Gaban gwani tilas na
Shi yasa na ce ma mu ma irin wannan gwanayen muna da su. Wanda in yaƙi ya kai yaƙi mun san wanda za a tura ya share fagen.
Duna mai fama da sani.
Amma dai yanzu in dai ana son a yi faka-faka a gama kawai dai ba wani wanda za ku ɗauko sai yar mage.
Gaban gwani tilas na
A'a, wannan na gaya ma shi lokaci muke ba sa mu fa muna bin lokaci. Duk wanda aka ce ya zo kan lokacinsa to muna amfani da wannan lokaci.
Duna mai fama da sani. Gaban gwani tilas na
Ba wai mu watsar da su ba ne ba, kuma wannan su ajiyayyu ne a kai. Mu duk wata damben gasa za a sa za mu kawo su mu zuba za mu zo za a karɓe su za a yi wasa da su.
Duna mai fama da sani.
Yanzu wannan damben da yar mage da Bahagon Mai Takwasara ba a taɓa yi ne ba, amma ka ce kai in son samun kai ne in kai za ka ɗaukowa za ka ɗauko yar mage domin ya kara da Bahagon Mai Takwasara.
Gaban gwani tilas na Duna mai fama da sani.
Me zai hana ka ɗauko Zazu? Zazu yawa Bahagon Mai Takwasara ina ji in ban manta ba kisa tsakanin uku da Kuma Bahago Mai Takwasara bai taɓa mai kashi ko guda ba.
Gaban gwani tilas na
Shi sa aka ce wannan shi an ajiye saboda ya zama wannan.
Duna mai fama da maza na Sani.
Shi ko wannan neman sunan zai ƙara yi a kansa.
Gaban gwani tilas na Amiru.
Shi neman sunan ake so ya ƙara yi a kansa. Kamar yadda wancan ya riga ya buge shi, ya buge, ya
Duna mai fama da maza na Sani. Gaban gwani tilas na Amiru.
Ya bubbuge. Wannan ɗin muke so shi ma ya kasance shi ma ya buge shi.
Duna mai fama da maza na Sani. Gaban gwani tilas na Amiru.
A nan garin Ɓagirwa za mu yi ƙoƙarin wannan damben an yi shi tsakanin shi da 'yan mage. Insha Allah.
Duna mai fama da maza na Sani. Gaban gwani tilas na Amiru.
Yanzu kana da ƙwarin gwiwa idan kun kira 'yar mage akan Bahago Mai Takwasara zai zo?
Shi sana'a duk inda aka kira shi, in dai ya san za a kama wani.
Duna mai fama da maza na Sani. Gaban gwani tilas na Amiru.
Sarki, a harkar dambe, dambe ya ci gaba sosai fiye da
Duna mai fama da maza na Sani.
Dambe shekara 10 Duba na wannan lokacin ya san cewa an ci gaba sosai.
Gaban gwani tilas na Amiru.
Saboda 'yan damben da kusan dai sun ba da jikinsu ne ko kuma sun sha wahala.
Duna mai fama da maza na Sani.
Wasu ma ƙarshen Amma wannan lokacin a ɗan dambe yake nusawa ya yi gida, sannan ɗan dambe yake nusawa a shi
Gaban gwani tilas na Amiru. Duna mai fama da maza na Sani.
Biya ma kai ne buƙata.
Gaban gwani tilas na Amiru.
Kuma ɗan damben da ya fi na yanzu
A yanzu ne aka samu ƙungiya ta gurma.
Duna mai fama da maza na Sani.
Wadda yake
Gaban gwani tilas na Amiru.
A ɓangaren Jamus ma sun kai ƙungiya wadda yake sun mata rijista, gwamnati ta san da ita. Kudawa ma ina tunanin.
Duna mai fama da maza na Sani.
Ban da masaniya
Gaban gwani tilas na Amiru.
Amma dai waƙa ga bakin mai ita tana da daɗi wanda kai bature ne kuma.
Ai misali, saboda ni bature ne, ina
Duna mai fama da maza na Sani.
Kwankwanto dole na.
Gaban gwani tilas na Amiru.
Ita Jamus ina da masaniya. Saboda a lokacin takardar tasu ma wadda aka riga aka samu su hannu gare ta nan
Duna mai fama da maza na Sani.
ina da masaniya, na gane ta an turo ta cikin group. Su ma gurin ma na gane ta, amma kuda ban ga tasu ba.
Su ne ka ɗauke su kana ganin.
Eh, ba wai na ce ba ku iya ba, ba wai na ce ba ku da ƙarfi.
Duna mai fama da maza na Sani.
Filin bayani ne abin da ka sani ka warware.
Gaban gwani tilas na Amiru.